Wasu tsofin jami'o'i huɗu a duniya wanda a Afirka suke, ɗaya daga ciki ma mace ce ta gina ta. Shin jama'a kun san akwai wasu tsofin universities har guda huɗu a Afirka wanda suka jima sosai, ɗaya daga cikinsu ma mace ce ta gina ta? Mutane da yawa sukan yi tunanin duk wasu jami'o'i mafiya daɗewa ko kuma mafiya shahara a nahiyar Turai kawai suke, to amma ba haka ba ne, a nahiyar Afirka ma akwai wasu manyan jami'o'i wato universities wanda suka daɗe, kuma ɗaya daga cikinsu ma mace ce ta gina ta. Don haka yanzu kai tsaye za mu tafi cikin bayanan waɗannan jami'o'in tare da kawo sunayensu. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon shigowarku wannan gidan, ku duba sama za ku ga an rubuta follow, sai ku danna domin ku yi following ɗin wannan shafin namu. Wannan zai ba da dama daga zarar mun ɗora abu kuna gani a koda yaushe. Azzaituna University. Jami'ar Azzaituna jami'a ce da ke ƙasar Tunusiya. Makaranta ce da ta jima sosai a duniya, domin an gina ta ne tun shekaru masu matuƙar yawa da suka shuɗe. Makaranta ce da ake koyar da abubuwa da dama da suka shafi ɓangaren kimiyya da kuma sauran abubuwa. Sai kuma ta biyu, Alƙarawiyyin University. Jami'ar Alƙarawiyyin makaranta ce da ke ƙasar Morocco, wanda ita ma tsohuwar jami'a ce da aka gina ta tun shekaru masu yawa da suka gabata. Wanda wannan jami'ar mace ce ta gina ta mai suna Fatima Alfihri, wanda ta yi amfani da dukiyar mahaifinta ta gina masallacin Alƙarawiyyin wanda ake koyarwa a ciki, inda daga ƙarshe ya koma jami'a. Sai kuma ta uku ita ce Al-Azhar University. Jami'ar Al-Azhar makaranta ce ta uku a tsufa tun kafuwar waɗannan biyun da muka bayyana a baya. Jami'a ce da ke ƙasar Masar wato Egypt, wanda aka kafa ta tun shekarar 970. Makaranta ce babba wacce take tara mutane daga ko'ina a faɗin duniya, domin an ce duk shekara tana ɗaukar ɗalibai aƙalla 30,000. Sai kuma ta huɗu, Sankore University. Jami'ar Sankore jami'a ce da ta samo daga masallacin Sankore, domin da masallaci ne wanda daga ƙarshe aka maida gurin jami'a tare da masallaci. Jami'ar ta jima sosai domin an kafa ta ne tun shekaru masu yawa da suka shuɗe. Tun zamanin Sarki Mansa Musa, ɗaya daga cikin mutane mafiya arziki a tarihin duniya baki ɗaya. An ce wannan sarkin shine ya gina gurin. To jama'a, waɗannan su ne manyan jami'o'in da suka jima a nahiyar Afirka baki ɗaya, kuma har yanzu suna nan ana kuma ba da ilimi a cikinsu. Don haka a nan za mu dakata, mu haɗu da ku a wani sabon shirin. Idan wannan bidiyon ya yi muku, ku danna share sannan ku yi mana like.